Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina min Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makarimul akhlaq wasu ababe ne ake so ɗan adam ya tsayi a kai domin samun tsira a duniya da kuma lahira. Ya zama wajibi ke mai sauraro na da kai mai sauraro na da ku masu sauraro na da ni mai magana musan daga ina muke, ina za mu je, daga ina muke kuma ina za mu, domin akwai aiki a gabanmu. Ba za ka samu natsuwar zuciya ba, ba za ka samu dacewa a wannan duniyar ba, har ka ɗan ji daɗin duniyar in ma akwai, sai ka zama mai kyawawan halaye. A ina za ka samu kyawawan halaye? Sai ka ɗan faro ka bibiyi abin da Allah subhanahu wata'ala ya sauka ma manzansa da abin da manzo ya azama a kai. A nan ne za ka samu natsuwar zuciya. Zuciyarka kullum a natsa, ba tashin hankali, ko ba ka da dala, ko ba ka da ko sisi, kullum aka ganka za a ga fuskarka tana annuri, tana annashuwa, saboda ba ka da damuwa a cikin zuciyarka. Wannan ita ce hanya mafita mai ɓullewa wadda duk wanda ya riƙe ta wallahi ba zai nadama ba. Ki gwada, kai ma ka gwada. Mu samu ababe wanda za mu kyautata mu al'umma, mu fito da halaye yadda za mu taimaki 'yan uwanmu. Ba ruwanka da cutarwa mai cutarwa, ba ruwanka da zagin mai zagi, ba ruwanka da hassadan mai hassada. Abin da ake so, tsarkake zuciyarka ɗan uwa, zauna da kowa lafiya, baka nufin kowa ya shiga bala'i, baka nufin kowa da mugunta, baka hassada da dukiyar wani da karatun shi da ilimin shi. Ƙoƙari kake kai ma ka samu naka yadda zaka ci halaliya. Halak daɗi gare ta yan uwa, wallahi azim, halak tana da daɗi ko mun kankanta ta wallahi. Amma wallahi haramun duk yawan ta bata da daɗi. Ku tambayi masu kakaruma, masu yaye-yaye, masu kutsawa cikin al'amura ba tantance halak da haram. Shi yasa ba sa ma iya bada kuɗin. Su kansu kuɗin suna cin shi ne da kyama, ba hani'an ba wallahi. Kana cin kuɗi kana jin tsoron kuɗinka, saboda kai ka san wannan kuɗin, kai ka san ta yadda suka zo wallahi. Wallahi kuɗin haram ba su da daɗi. Biliyan nawa gare ka, wallahi ba su da daɗi. Kai kanka wallahi ba ka jin daɗin su. Amma wallahi halak daɗi, kana ci kana jin annashuwa. Abu uku zuwa huɗu su ne za ka ɗauka wanda musulunci zai alfahari da kai, al'umma za su yi alfahari da kai. Zamo mai kyauta ko mun kankantarsa. Kyauta ba sai mai kuɗi yake kyauta ba, alkhairi ba sai mai kuɗi ba. Ana gane mai alkhairi ne tun kafin ya kuɗi. Ɗan abin da kake da shi ka taimaka ma wanda bai da shi, kaga Allah yadda zai faddado maka, yadda Allah zai buɗa kai. Wannan lakani ne mai girma, billahi lazi mun gwada yana aiki, ka gwada. Mu faɗa muke ku gwada. Lakani ne mai girman gaske wallahi. Ka taimaka ma ɗan uwanka wallahi. In kana da shi raba biyu, ka ba shi rabi ya ci. Ka fito gobe jibi ka ga buɗi wallahi da Allah zai maka. Wallahi wannan lakanin an gwada yayi. Na farko, kyautata ma iyayenka. Uwa da uba suna da haƙƙi a kanka, ya zama wajibi ka kyautata musu duk rashin kirkinsu.
Duk rashin kirkinsu, duk fitanansu, komi za su yi maka, wallahi sai ka kyautata musu, ba ka da abin da za ka biya su wallahi. Su suka kawo ka duniya har ka zama abin da ka zama. Abin da suka yi maka kana yaro, yanzu kai ba ka iya musu. Iyayenka ka daraja su, ka kyautata musu, ka sai musu abin da suke so su ji daɗinka. Mahaifiyarka ta buɗe baki kullum tana Allah ya maka albarka. Haba malam, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda yake da uwa ya runguma uwarsa, ya kyautata mata, ya rabu da ita lafiya. Duk wanda yake da uba ya runguma mahaifinsa, ya rabu da shi lafiya. Wanda kuma suka rasu, to ku bi su da addu'o'i da sadakoki. Allah kai lada cikin kabarurkansu. Malam, ka rasa uwa kai asara wallahi. Ce kullum ba uwa ta ce ma Allah ya maka albarka, malam ka taɓe a wannan duniya, kalla. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka sa mu rabu da namu lafiya, kuma Allah ya sa ku rabu da naku lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu. Iyayenka su ji daɗin ka, ka kyautata musu duk rashin kirkin su, duk rashin mutuncin su da kake gani kai a haukarka, kyautata musu. Shine mataki na farko, laƙani mai girman gaske. Na biyu, iyalanka, matanka da 'ya'yanka, kula da su, ka kyautata musu, don su kake nema. Duk buga-bugar da za ka yi, ka tafi kai kwanaki gari kaza, ƙasa kaza, kana ta buga-buga saboda hidimar iyali ne. To in baka kyautata musu kuma me aka yi, me za ka yi da kuɗin? Su ci mai kyau, su sa mai kyau daidai gwargwado. Na biyu kenan. Na uku, yan uwanka, janibai biyu gaba ɗaya, ka kyautata ma yan uwanka. Yan uwanka su san kai mutumin kirki ne, yan uwanka su san kana da shi. Duk lokacin da kai wata ɗan balaguro ko tafiya baka nan, yan uwanka su ji raɗaɗi na rashin wane bai nan. Zawal qurba, ku kyautata ma yan uwanku. Na gaba, makwabtanka. Makwabtanka su san kai mutum ne wanda ko baka ba su ba za su ga hasken fuskarka, kana fara'a, kana sallama da su. Bari a ce kana da shi kana san musu, wanda mutuwarka ko barinka unguwar sai unguwar ta duhu saboda wani haske a unguwar ya kau. Makwabta, a taimaka wa makwabta, a duba a ga irin halin da suke ciki, a taimake su. Na gaba, al'ummar musulmi wanda kuke rayuwa da su a unguwa ko a gari, su san amfaninka. Idan wani abu ya taso na addini, idan wani abu ya taso na a shiga gaba, abin da ya taso da za a taimaki al'umma, ya zamanto kana daga ciki. Rayuwa ta yi riba. Ka ji daɗin rayuwar kan ka ɗauki haka, kin ji daɗin rayuwar kin kika ɗauki haka. Abu na gaba, mu'amala da kowa da kowa, musulmi wanda ba musulmi ba. Duk inda ka tsinci kanka ka zamanto wakili ne na addininka. Duk lokacin da ka haɗu da mutane a makwabta ne, tafiya a mota ko a kasuwa ko a ina, kyawawan halayenka a gamsu da kai, kai musulmi ne, saboda kyawawan ɗabi'u da halaye da suke fuska ga 'yan uwa. Wannan su ne mutum, su muke nema mu zama domin rayuwar mu ta kyau. Idan ka zama haka, rayuwarka za ta yi kyau. Za ka zama turan da baka kamar gini ne a cire bulo, sai ginin ya girgiza. Haka addini zai girgiza, haka al'umma za su girgiza, haka makwabta, 'yan uwa za su girgiza. Waɗannan hanyoyi su ne ake bi ɗan uwa, su ne ake bi 'yar uwa, a samu dace tun daga nan duniya. Na gaya muku an gwada, an gwada waɗannan ababen da na faɗa, kuma wallahi kai ma in ka gwada za ka ga abin da nake faɗa. Wannan duniya ruɗi ce.
Duk yadda ta aure ka za ta sake ka, saboda ba madawwamiya ba ce. Asalin rayuwa tana can tana jiran mu. A daina ruɗarku da ƙyale-ƙyale, a daina ruɗarku da shiga a yi ta kiɗe-kiɗe, ana rere, ana hawan muguwan mota, manyan mota, babban gida, ana ɗaukan hoto, ana kwambarewa, ana nuna muku, yana ruɗe kwakwalen ku. Wannan shirme ne, wannan yayi ne, toka ne. Wallahi gida na aljanna. Wannan 'yan rayuwar da ta kusa karewa, za ka ɓata ma kanka akan wannan rayuwar, ka ɓata da Ubangijinka akan duniya. Shi yasa nake cewa ki samu miji mai tsoron Allah, ka samu mata mai tsoron Allah, ya fi ka samu mai dukiya. Ana samun masu dukiya ko masu tsoron Allah, wannan wani gama da katar ne, wata baiwa ce Allah yake haɗa ma mutum wannan, amma ba duka ba. Kuɗi ba su ba ne. Ni har yanzu ina ganin hauka nake gani na mutumin da zai ce shi dole sai ya yi kuɗi. Wallahi ana cewa a nemi mahaukaci shi nake irin shi da tsiya ɗin nan sai ya yi kuɗi ko ta wani hali. Kuɗi, kuɗi, ka ba hankali za su zo maka. Rabon da Allah ya tsaga za ka samu, za ka samu. Uwa, ba haka muke da ba, kowa ba haka yake ba, daga baya ne. Karka ce kai da tsiya lokaci bai ba sai kai dama rabanka ne. In ka ce za ka ci ta halak, ka yi haƙuri, za su zo, dama naka ne. In kai gaggawa sai su zo maka na haramun, ka yi asara. Ita ce nasihar mu ta yau. Muna fatan abin da muka faɗa Allah shi ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Allah shi ba mu ikon faɗin abin da amfani da abin da muke faɗa ya shiga cikin ƙwaƙwale, ka ɗan tsinci abin da kake ganin za ka iya yi domin gyara rayuwarka da ta iyalinka da ta al'umma baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.